Hello, my people. Good morning, good afternoon, good evening. It depends on the time you are viewing this video or you come across the video. Welcome to my channel, Arewa Boys TV. Please, if you are new on this channel, I would like you to give a subscribe, click on the notification button to receive anytime we uploaded new video. Okay, and today I would like to show you what I am planning on my life, or I would like to show you my farm today. What is it? What is it? What am I even planting on my farm today? You are going to see that. So keep on following me to the end of this video. You will see a lot. Barka da warhaka 'yan uwana masoyana na wannan tasha ta Arewa Boys TV. Kamar da kuka sani, sunana Abbas Aminu, kamar da aka fi sani Young Doctor. A yau na tare da ku a cikin wannan channel. Idan yau kake sabon shigowa a cikin wannan channel tawa, to ina buƙatar don Allah ka min subscribing, sannan kuma kar ka manta ka danna ƙararrawa, domin shi zai sanar da kai da zarar na ɗora sabon video a wannan channel ɗin tawa. Saboda kasance tare da ni a yau domin ganin wani irin hali ne muke ciki a yau a wannan dajin da kuke gani na haka. Ba kowane daji ba ne, dajin da na yi noma ne ta bana, shine nake son kowa ya zo ya gani me na noma, kowa ya gani. So ku bi ni zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ganin abin da na noma. Ku kasance tare da ni. Okay, my people, as you can see, I'm now inside the farm. Do you know what it is? Some will say this is guinea corn or maize. No, none of the above. Do you know what it is? This is what you call millet. So as you can see, workers are in there. They're spraying the farm for some insects to kill. This is inside. I'm now walking in. I think I'll walk toward the workers. You see them yourself. Kamar yadda kuke gani, na shigo cikin gonan kenan. Wani ya gani zai ce wannan dawa ce ko masara, ko ɗaya daga ciki ba shi bane. Wannan ba komai bane illa gero kenan wannan. Gero. Akwai shan kunu kan wai? Lallai akwai shan kunu gaskiya. So yanzu haka ma'aikata suna nan cikin gonan nan. Suna nan suna feshi kamar yadda sati da ta gabata muka sa mata taki. Yanzu haka akwai ma'aikata ciki suna mana feshi. Masha Allah, gaskiya wuri ya yi kyau. Alhamdulillah, abin da ya ba a cewa komai sai godiya ga Allah. Wuri ya yi kyau. Ina ga kamar daga nan ma za ku iya hango ma'aikata. Suna, as you can see, the workers are in working towards spraying the farm. As you can see, they are working with their sprayers. They pack their sprayers, working, spraying the farm. As you can see yourself. Wow, this is wonderful. Thank God. Da kuke gani, ga su nan ma'aikata sun goya suna cikin aiki, sai aiki suke yi tuƙuru babu hutawa. Wow. Wannan kuma ga ta da girma. Ni har na ma gaji ma cikin gonan yau. Ya kamata a ce yanzu haka na yi gida na huta. So amma ya na iya, dole in tsaya domin in ga aikin ya tafi daidai yadda ya kamata. As you can see now. Yes. As you can see. These are the workers. As you can see them. As you can see. So don't forget to click on the notification, subscribe, like the video and share the video for others to benefit also. This is my millet of this year, 2022. We thank God. Yan uwa, kar ku manta ku muna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku nuna alamar soyayya ga wannan bidiyo da kuka gani, sa'annan kuma ku rarraba shi ga abokai domin kowa ya ƙaru, domin.
Zaburar da matasa ire-ire na, kowa ya tashi ya rungumi wato sana'ar gado, ita ce noma. Masha Allah, alhamdulillah. Wato ka san menene? Wurin ne gaba ɗaya ma kawai wurin irin ya fara gajiya haka, ka gane? Shi yasa wurin ga yake haka. Ba ga bara ko da aka samu samun yanda ya yi ba. Wurin ya fara gajiya ne. Gaskiya wurin ya fara gajiya ne, shi yasa ji fa saboda Allah ka ji kamar ba lokaci guda aka yi shukan garin wancan ɓangaren. Wannan ɓangaren gashi nan kamar haka. Wannan ɓangaren. Da kuma can ta wajen mangwaron nan. Bari mu je wurin ka gani. Gaskiya wurin ga ya fara gajiya gaskiya. Ji fa, ji kamar ba a yi shukan ƙwarai ba ne. Gajiya ne kawai. Ƙasar ta fara gajiya gaskiya. Ji, dubi nan ma. Dawa ne ma kaɗai ake gani nan, saboda geron ba su taso ba. Lallai. Amma bari mu je can ka gani. Za ka ce ko ba rana guda ne aka yi shuka. Da Allah duba. Amma ka ga inda muka ɗibi wake bara a wannan wurin. Gaskiya wake alhamdulillah an samu wake a wurin, amma ji shekarar nan, ji yadda abin ta sauya. Ka gani ko ta inda nake gaya maka kamar ba lokaci guda aka yi shukan ba da wannan. Wani wuri ma ka shiga ba ko ganin ka, ba ko ganin ka. Ji yanzu masu feshi na can ba ganin su. Saboda Allah, amma ka ga can ɗazu. Ko da yake Alhaji Ɗan Baba ya ce idan aka yi abubuwan da aka yi shekaran jiya, tunda an sa taki aka bi su da feshi, insha Allah za su miƙe. Allah ya tabbatar da alheri kawai. Kamar da kuke gani, ga ni nan a tsakiyar gonan kenan. Ta nan ɓangaren shi ma ya ɗan so ya ɗan abin nan, amma dai cikin ikon Allah dai sun miƙe sun tafi insha Allah. Kun ga har wasu ma sun fi ni tsayi. Kamar ta can farko inda kuka fara gani sun girma sosai. To alhamdulillah, gonan dai masha Allah, sai dai godiya. So don Allah kar ku manta ku muna subscribing wannan channel namu mai taken Arewa Boys TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ne naku Abbas Aminu. Kar ku manta ku muna subscribing. So, brothers and sisters, let me just say, you that are watching this video right now, as you can see, I have entered into the middle of the millet now, as you can see. So don't forget to subscribe, like, share and comment, so that people like me, young guys like me, will rise up, tighten up their belts to go back to farm. So don't forget, subscribe once again, like, comment and share. The channel is Arewa Boys TV. Arewa Boys TV. Thank you very much for watching. Thank you. Have a nice day.